So far, a labari da dumi sa cikin wasu sabbin rahotannin da ke fitowa daga Caracas, ƙasar Amurka ta bayyana cewa da safiyar wannan rana sojojin ƙasar sun kai wani mummunan hari a cikin ƙasar Venezuela tare da kame shugaban ƙasar da matarsa, wanda a halin yanzu ma tuni an gaggauta ficewa da su daga ƙasar, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana. A cikin safiyar wannan rana ta Asabar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa rundunar sojojin ƙasar Amurka sun kai wani babban hari ta hanyar amfani da jiragen sama da kuma amfani ta ƙasa a cikin waɗansu manyan sansanonin rundunar sojin ƙasar ta Venezuela a babban birnin na Caracas, inda ya bayyana cewa a cikin wannan hari an yi nasarar kame shugaban ƙasar ta Venezuela Nicolas Maduro tare da matarsa, wanda Trump ya bayyana cewa a halin yanzu an gaggawar barin ƙasar tare da waɗannan mutane. A cikin wani rahoto wanda shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya wallafa a cikin shafinsa na social media X, ya bayyana cewa a halin yanzu an yi nasarar kame shugaban ƙasar Nicolas Maduro tare da matarsa Cilia Flores, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu tuni an bar cikin yankin na Caracas da su zuwa wani guri wanda bai fito ya bayyana ba. Rahotanni sun bayyana cewa hare-haren sun jawo tashin hayaƙi tare da samun ƙarar fashe-fashe yayin da aga jiragen yaƙi suna tafiya a ƙasa-ƙasa. Hukumomi a ƙasar Venezuela dai sun ƙalubalanci wannan mataki, inda suka kira shi da mummunan harin soja, yayin da suka kira 'yan ƙasarsu akan su ƙwarar kansu su mai da hankali gurin fuskantar ƙalubalen da yake fuskantar ƙasar a wannan lokaci. Abin lura, wannan rahoto har kawo yanzu iya magana shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ce kawai take tasiri a kansa. Ma'ana, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine ya wallafa cewa ya kama shugaban ƙasar ta hanyar amfani da rundunar sojin ƙasar Amurka Nicolas Maduro tare da matarsa Cilia Flores daga ƙasar, inda ya bayyana cewa a halin yanzu an fitar da su daga ƙasar baki ɗaya. Amma har ka wannan lokaci wannan labarin ba sanar da shi daga manyan kafafen watsa labarai ba, yayin da aka sanar da cewa zuwa yanzu manyan kafafen watsa labarai suna ci gaba da bincike akan waɗannan rahotanni da shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya wallafa a babban shafinsa na Truth Media X domin tabbatar da sahihan bayanai. Sai dai har ka wannan lokaci fa daga cikin gidan ƙasar Venezuela ba a musanta wannan labarin ba, kuma kafofin watsa labarai cikin gidan sun tabbatar da cewa wannan hari fa ya tabbata kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗa. Sai dai basu ba da tabbacin abin da shugaban ƙasar ya ikirari cewa an kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro a halin yanzu ba. Sai dai har ka wannan lokaci ana jiran wannan martani daga cikin sahohin kafafen watsa labarai na duniya kamar Al Jazeera, BBC da kuma AP Associated Press ka wannan lokaci. Mahimman bayanai a cikin wannan al'amari, shugaban ƙasar Amurka Trump dai ya fito ya ba da sanarwar cewa an yi wani large scale strike a cikin ƙasar Venezuela, inda aka tabbatar cewa an ji ƙararrakin fashe-fashe tare da tashin hayaƙi a cikin garuruwa, musamman babban birnin ƙasar na Caracas. Sai dai har ka wannan lokaci iya shugaban ƙasar ne ya da sanarwar cewa ya samu nasarar kame shugaba Nicolas Maduro. Sai dai har ka wannan lokaci babu daga tartibiyar masaniya daga cikin gidan ƙasar Venezuela akan tabbacin wannan masaniya da shugaba Trump ya fitar har ka wannan lokaci. Kawo yanzu dai gwamnatin ta Venezuela ta ayyana ɗaukan matakan gaggawa akan faruwar wannan fashe-fashe da ya faru a cikin gidan. Kawo yanzu dai cikakken bayani da kuma martani akan jawabin da shugaban Amurka Trump ya furta ana nan ana ci gaba da tsara su tare da tankaɗe rahotanni daga manyan kafafen watsa labarai kafin jin matakai akan sanarwar da za a fitar ta gaba. Allah ya sa mu dace, ya ci gaba da zaune da ƙasarmu da duniya ga baki ɗaya lafiya, ya ba mu mafita akan abubuwan da ke faruwa da tashe-tashen hankula a sassan duniya. Amin.